Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 32. Amin ya Rabbi, Allah ya amsa addu'arki Amina. Kamo hannunta ta yi ta tashi zaune tana rintsa idanuwa. Ba kya jin daɗin jikinki ko Maryama? Murmushi ta yi tare da sauke kanta ƙasa domin tana jin nauyin ta ce mata mijinta take son gani. Ki saki jikinki Maryama, kina tare da mahaifiyarki. Ki faɗa mata abin da ke damunki yanzu, ta yi miki maganinsa. Murmushi ta kuma saki cikin wani yanayi wanda ke nuni da yadda kalaman suka yi mata daɗi ta ce, "Ba komai Ami, bacci nake ji. Sannan ina son ganin Hammana domin na ji yadda ya kwana." Murmushinsu na manya Ami ta saki tare da kamo ta zuwa saman bed. Ta kwantar ta rufe ta da duvet cikin shafar sumanta zuwa bayanta ta ce, "Hamman kenan nan lafiya lau, ba abin da zai taɓa miki lafiyarsa sai ƙudurar Allah. Domin yadda kike namu haka shi ma yake a gare mu. Domin ɗan aminiyata ne kuma yayan matar yayana Yusufa, wato mahaifin Ayusha ƙawarki." Cike da jin kunya ta ƙara tura kanta cikin duvet. Ami ta lalubo hannunta ta riƙe sannan ta ɗora. "Ni da Yusufa muna son junanmu matuƙa saboda mu biyu kaɗai mahaifiyarmu ta haifa kuma ta koma ga Allah. Tun muna ƙanana sai kuma ‘'yan uwa da muke da su masu ƙaunar mu tsakani ga Allah. Yusufa sun yi aure da Maimunatu, wato ƙanwar mahaifiyar Abu Sufyan. Allah ya albarkace su da samun ƙaruwa ta ɗiya mace, wato Ayusha kenan. Sai dai a watanni na uku da haihuwarta Maimunatu ta amsa kiran mahaliccinmu. Mun shiga tashin hankali sosai saboda muna son Maimunatu matuƙar so, amma haka nan muka dangana. Na so na amshi riƙon ɗiyar na shayar da ita saboda lokacin ina goyon ki, kina ‘yar watanni 4. Amma sai Aishatu ta nuna tana son ta domin ganin ta zai ga ɗebe mata kewar rashin ‘yar uwarta da ta yi, saboda su ma su kenan su biyu wurin mahaifiyarsu. Da wannan dalilin na haƙura ta taho da ita Najeriya ta ci gaba da renonta, wanda a yanzu ta girma Eggman ɗinki ce, kuma ita ce ƙawarki wadda kuka haɗu a dandalin sada zumunta na Facebook. Yanzu kuma kuke aminan juna, makaranta ɗaya, kwas naku ɗaya." A hanzarce ta cire rufin da ta yi wa fuskanta jin bayanan Ami. "Ayusha, ita ce Little Ayushan Hammana?" "Eh, ita ce. Yanzu haka ta je Katsina, amma zuwa yammaci za ki ganta domin yi maka da ita za ta dawo." A take jikin Maryamu ya sanyi. Ta kulle idanuwanta tana hasko wani al'amari wanda ya sanya gabanta bugawa. A hanzarce ta buɗe idanuwa sai kuma ta fashe da kuka wanda ta rasa dalilin zuwansa. Cikin rawar murya Ami ke cewa, "Ni ce na ɓata miki rai ko?" Girgiza kai ta ta matso jikin Ami ta rungume ta tana ci gaba da kuka. "Ya salam, mijinki kike son gani ko labarin da na baki ne ya ɓata miki rai?" "A'a Ammi, kawai tausayin Ummi ne ya sanya ni kuka, dan na san ta shiga damuwa matsananciya na rashin sanin inda ɗanta yake tsawon lokaci." Ta ƙirƙiro abin da ba shine gaskiyar damuwarta ba. Hakika ta shiga kam, da ma sai da ta kamu da ciwon zuciya kamar yadda Ayusha ta sanar min. Allah sarki, uwa kenan. Komai aka yi muku ba a biyan ku ba, ba a biya ku ba. Allah ya saka muku da khairori marasa ƙirga. Amin Maryama, amin. Ina son ki Amina, ni ma ina son ki diyata. Murmushi ta yi mai sauti tare da gyara kwanciya jikinta don more abin da ta rasa tun tasowarta. "Barin baki ki bacci, kada kanki ya soma ciwo." Ta Amina, godiya nake da kulawa. A kul na kuma jinkin mun godiya akan abin da yake haƙƙina ne. Fik ta sakarwa hannun Ami tare da zamewa ta kwanta. Addu'a Ami ta tofe ta da shi sannan ta fice. Uwa kenan mai daɗin gani. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi, amin. Ta furta tare da limshe idanuwa tana ƙoƙarin kawar da tunanin da ke barazanar tafiyar da farin cikin da take ciki. Abu Sufyan tunda ya ga Maryamu ta daina kuka har tana dariya cikin ‘yan uwanta, sai burin ya ga umminsa tare da little ɗinsa ya bijiro masa, shi yasa ya ƙagar gari ya waye ya ɗauki hanyar Katsina. Tun jiya yake jin tsoron zuwa garin Katsina, ya fice a ransa, jiya yake kamar ya yi tsuntsu ya isa. Bayan Ami ta fito waya ta ɗauka ta kira Muhammad, yana ɗagawa ta ce, "Ka ga ko Abu Sufyan bedroom ɗina, matarsa na son ganinsa." "To Ami." Yana saukewa ya ƙyalƙyale da dariya. "Lafiya kake kuwa broda?" Cike da tsokana ya ce, "Kibiyar soyayya ta harba matarka, na son ganin kamar haɗuwar ruhinta. Kai dai mutumin kawai ne. Ina matsayin surukinka amma kana min wannan kala iya shegen." Dariya ya kuma sanyawa tare da kamo hannunsa ya miƙa. "Oya, let's go, na isar da saƙon Ami. Kada in yi laifi, ka san yanzu ku ne shalelanta." Biyar shi ya jikinsa a sake sakamakon tuno little ɗinsa ita ce Ayusha, ƙawar Maryaminsa. Maraɗi, da Wab suka ɗauka zuwa gidan Baba Mamman domin sanda za su taso ba su samu wayar kowa ba, shi sa ba wanda ya zo tarbar su.
Sun isa babban gida mai ɗauke da ginin gargajiya, amma gaban gidan ya sha ado tamkar gidan sarakai. Da Zayyad babban ɗan ankul suka ci karo ya fito gidan ƙanwarsa Jidda na biye da shi. Shi bai gane su ba saboda ba a Maraɗi ya girma ba. Yawan da Jidda ta saka ne don murnar ganin su ya ja hankalinsa. Ya tsaya cak yana ƙarewa Ayusha kallo, wacce Jidda ta maƙale suna dariyar murnar ganin juna. Hai, mai kama da Turawa, waye sunanka? Khalifa, ya ce da Zayyad. Murmushi ya yi tare da riƙo hannunsa ya amsa. Zayyad. Nice name. Ni Sa'ad U Daloli, amma Khalifa ake ce min. Me ma'anar US? Ubaidillah Sa'ad. Smart boy. Ya furta cikin murmushi. Saba shi duk da girmansa ya nufi cikin gidan, wanda tuni su Salima sun shige da Jidda. Kamar daga sama Ummi ta gansu domin ta yi hasashen isowarsu nan da yammaci ne. Cike da shagwaba Ayusha ta rungume Ummi tana cewa, "Me ke damun garinku da network na suke da matsala? ‘Yan nema, wato garinmu, ke baki ciki kenan?" Daga kai ta cikin dariya. "Ummi, mun same ku lafiya?" Salima ta furta. Ture Ayusha ta yi ta kamo hannun Salima cike da kulawa tana amsawa. "Lafiya lau ɗiyata, da fatan kun iso lafiya." "Lafiya lau Ummi." Ko ta kan Ayusha Ummi bata kuma bi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka cika su da kalolin abinci daga na gargajiya har zuwa na zamani. Ga kuma ɗanyen madara raƙumi nan da ɗuminsa. Bayan sun natsa sai Ummi ta yi musu jagora zuwa sashen gidan domin yi musu ta'aziyar rashin baba Mamman. Duk inda suka je sai an yi magana Ayusha da girman lamarin. Duk inda suka je sai an yi magana Ayusha ta girma, lamarin da ya ta bata haushi. Bar ma da suka isa sashi na ƙarshe, inda nan ne ainihin sashen marigayin, matarsa tsohuwa Dada suka yi ta dube. Matarsa tsohuwa Dada suka yi ta dube ta cike da tsokana ta ce, "Lale da zuwa sarkin kukan banza kuma sarauniyar kashi, gashi yanzu ta girma sai kuma aure." Tamkar Ayusha za ta fasa ihu haka ta yi, barin ma da ta ga Zayyad da suka samu a sashin yana kwasar dariya, su Umma na taya shi. Tsohuwan ta ci gaba da faɗin, "Kai masha Allahu, Allah ya miki albarka Aishatu, domin kin riƙe zumunci. Maimunatu ta kwanta a kabari lafiya. Amma tabbas kin yi dacen samun ‘yar uwa ɗaya mai ɗauke da rassa dubu na tarin alkhairi. Ke ma Allah ya baki mai riƙe miki naki fiye da yadda kika yi wa jinin ƙanwarki." "Amin." Duka aka amsa. Sai kawai a haɗa su aure da Abu Sufyan, tunda yanzu na san ya gama karatun da ya ɓoye sa, muka daina ganin sa ko da a waya. Babban ku ya so jin muryarsa sanda yake cikin ciwon ajali, kusan kullum sai ya ambaci sunansa. Har yaron ne ya ce zai zo ya ɗauko masa shi, amma sai ya ce kin sanar masa wai yana ƙasar waje ƙaro ilimi. Ummi ganin su Salima sun zuba mata idanuwa, sai ta ji ta muzanta na ƙaryar da ta yi akan Abu Sufyan. Cikin sanyi ta ce, "Dada, su haƙiƙanin gaskiya ban san inda Abu Sufyan yake ba, kimanin kusan shekaru 12 kenan. Na san idan har baba ya ji hankalinsa zai tashi, shi yasa na yi wannan ƙaryar." Inna lillahi. Garin ya haka ta faru? Shin ki sanar mu da yayiki ɓacewar nasa kuwa? A'a. Ko me dalilin ki na ɓoye wa zuri'a ki wannan babban lamarin? Zuwa lokacin muryar tsohuwan cikin fushi yake fita. Tuba nake dadar mu. Ni kaina ban san dalili ba. Kuma a yau na ji na samu kaina cikin ƙwarin gwiwa sanarwa wani cikin dangina da lamarin ba tare da jin fargaba komai ba. Shiru gurin yayi, Zayyad ya ja numfashi, duk suka dube shi. Ya lumshe manyan idanuwansa ya buɗe sitar akan Ayusha ya ce, "To mama, shi abban ba bai yi wani abu a kai ba?" Duk Ummi ta ɗauke wuta don bata zaci zuwan tambayar ba, kuma gashi ido da kunya, ta bayyana haƙiƙanin abin da ya haddasa ɓacewar nashi a gaban su Salimat. Wannan dolensa ne bibiyar lamarin, kuma har yanzu yana kan bincike inda zai ga ɗansa. Kawai abin da muke buƙata da ku shine ku taya mu addu'a kan Allah ya bayyana shi cikin ƙoshin lafiya. Ayusha ta fanshi Ummi ganin yadda ta ruɗe. To Allah ya bayyana shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dada ta ce cikin matsar ƙwalla. Amin. Salimat ta amsa cikin ranta tana mai sanya wa Ayusha albarka da ta ƙare martaba abbansu. Kallon da Zayyad ke yi mata ne ya soma takura ta, da haka sai ta miƙe riƙe da hannun Jidda suka fice. Ayusha matar Zayyad. Ya yi furucin dab da kunnenta, wani zabura ta yi domin ta ji tsoro. Dariya Jidda ta sanya saboda ita ta ga sadda ya biyo su. "I'm sorry, my wife." Ya kuma cewa yana shafar sajensa wanda ke ta walƙiya. Harara ta zabga masa tare da jan siririn tsaki wanda ya tsaya iya lips nata. Do you love me?" Idanu ta ware cike da mamakin rashin kunyarsa. "Please, my wife, yi magana mana ko zan ji sanyi. Sai dai ka ji zafi."
Ta faɗa masa cike da tsiwa. Matsawa ya tamkar zai rungume ta, ta yi saurin kallon inda Jidda take ta ga wayan. Da arewa dubanta ta yi kansa, ya limshe mata idanuwansa. Wani sabon takaici ne ya kuma kama ta domin ji ta tamkar ta zabga masa mari. Ita san bai kwanta mata ba duk wadda cikar zatinsa. Na kamu da ƙaunarki a cikin kallo ɗaya da na miki. Don haka ina roƙonki da ki bani muhalli gami da matsayi mai girma a cikin ruhinki. Wallahi ina son ki bil haƙƙi da gaskiya domin har na san masu ko rayuwa auren mai cike da jin daɗi. Ka karo kam domin Ayusha tuni ta gama bawa amanar ta kyautar ruhinta. Don haka ka ja jikinka tun ina ganin ƙimar ka. Hannunsa ya sauke saman kafaɗarta ta yi saurin zamewa. Bai damu ba ya soma magana. In kin ga na ja jikina, to aure aka ɗaura miki. Ki rubuta idan Allah ya so Zayyad ne mijinki uban 'ya'yanki. Yana gama faɗa ya sauke mata sumba a gefen wuya ya wuce cikin tafiyar takama. Inna lillahi. Na shiga tara ban lalace ba. Wannan shi ake kira da an gudu ba a tsira ba. Na guje wa Muhammad na kuma gamuwa da Zayyad. Ya Rabbi ka bayyana mana da inda yaya Abu yake ko na samu nutsuwar ruhina. Amin uwar muminai. Da sassarfa ta isa gare sa ya ware mata hannayensa ta faɗa ciki. Abu, a ina ka samu labarin isowar mu? Isowa ta kenan. Na haɗu da Jidda take sanan mu. Shine na iso da mun ganin ɗiyar umminta kuma takwararta. Cikin jin daɗi ta sake ƙanƙane shi. Abu, lokaci mai tsawo ka daina kawo mana ziyara. Afuwan kuna raina yanayin aiki ne baya bari na zama wuri ɗaya. Za ta sake magana wayarsa ta soma ringin. Ɗauka yi da sallama. Kambaran da ya zabga ya sa Ayusha zare jikinta ta zuba masa idanuwa cike da tsoro. Gani yana murmushi tare da ambaton hamdala sai ta samu nutsuwa. Uwar muminai abin daɗi ya same mu kai alhamdulillah ɗiyar ƙanwata da ɗan aminiyarta sun bayyana a tare bayan ɓacewarsu kuma abin ƙarin daɗi a matsayin miji da mata suke. Dara. Ƙirjin Ayusha ya bada sauti dafe cikin nata ta yi cikin ambaton sunan Allah As-Saburu. Ihun murnar da ta jiyo ne ta gane har Abu ya isar da albishirin. Runguma da Salima ta yi mata ya dawo da ita duniyar tunanin da ta faɗa. An ga yaya Abu Sufyan a garin Kano tare da Maryamu diyar Ammi wanda 'yan fashi suka sace tun tana ƙarama. Ba dai ita ce matan nashi ba. Ta fuskar tambaya cikin ruɗani. Jack Salima ta dakata da murya ta kafe Ayusha da kallon tuhuma. Hawaye yana zubo mata ba tare da saninta ba ta ce, Anti Salima, na san Maryama, har Salima ni ce ne sanadiyar haɗuwarta da Ammi. Kuma tun jiya na san hakan zai faru domin ta sanar min za su kama su Ammi ziyara ita da mijinta a matsayinsa na yaron shagon Abbi. Amma ban taɓa sanin yaya Abu ne mijin nata ba. Ikon Allah, ka ji wani almara. Kai wannan lamari ya yi daɗi. Shin wai kun tabbatar shi ɗin ne kuwa? Shi ne mana Little. Yanzu haka Abu ya umarci security nasa da su samu mana jirgi wanda zai tashi zuwa Najeriya a yau. Domin ya ce ko cikin dare ne a yau sai mun isa Kano. Ina Ummi? Tana can ana rarrashinta domin kuka take na murnar bayyana hasken mu. Maimakon ta nufi inda Ummi take, sai kawai ta fice zuwa waje, zuciyarta na ci gaba da harbawa. Da idanun Salima ta raka ta cikin nazarin abin da ke damunta, domin bata zaci ganin rashin murnarta ba. Ko da ta fito, Zayyan ta hango a bakin wani kanti ta ƙarasa wurinsa ta ce, "Don Allah ɗan ara mu naka." Miƙo mata yi ta juya zuwa ƙofar gidan. Namba Bilkisu ta sanya, bugu biyu ta ɗaga da sallama. Me gaskiyar labarin da na ji dangane da mijin Maryama? Wa ke magana please? Ayusha ce daga Maraɗi. Maraɗi kuma? Eh, ko har yanzu biki ɗauki voice ɗina ba. La, Ayusha mu. Yes, ita ce. Wallahi muryar taki ce ta yi min kauri kamar wacce ta yi kuka. Ni dai amsa min tambaya ta kawai uwar kauɗi. Sai da ta dara sannan ta ce, Eh, Abu Sufiyan ne mijinta. Dama abin da na so sanar miki jiya kenan. Sai na ce bari in bari in kin zo kiya gani, kuma shi ma ya ƙosa ya ga. A gaishe min da Ami, bye. Ta ce tare da katse kiran. Zufa ta ji na tsatsafo mata har cikin ƙofofin gashin jikinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta soma ambato cikin ranta. Me ke faruwa ne sweetheart? Zayya da ce da ita. Thank you. Ta furta tare da miƙa masa wayarsa. Yana amsa ta shige ciki da sauri tana kulle bakinta sakamakon kukan da ya zo mata. Cikin ɗakin da Ummi ta sauka ta shige da faɗa toilet ta saki kuka mara sauti. Lokaci mai tsawo ta ɗauka tana kukan da babu mai rarrashinta. Sai da ta ji kululun da ya tokare ƙirjinta ya suma bajewa sannan ta saka wa kanta shawa. Haka ruwan ya riƙa sauka tun daga saman kanta zuwa sashen jikinta. Samsan ruwan bai damunta, burinta yadda sanyi ke ratsa fatar jikinta to ya isa cikin zuciyarta. Kuncin da ya mamaye ruhinta ya zama sanyi. A hankali ta soma jin sanyin na yi mata yawa. Tsikan jikinta ya tashi yar tare da soma rawar sanyi, alamun zazzaɓi na dab da kama ta. Tsaye da zubar ruwan ta yi a kasalance ta ɗauro tawal babba Wani kuma ƙarami, tana goge sumarta ta cikin rawar sanyi domin haƙoranta sun soma haɗuwa da juna. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.